أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم على جميع العالم، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Mu'minina Muhammadu Bello rahimahullah da ke nan kan wuri Sokoto. Yau kamar da muka sani, sha waton ainihin 21 ga watan Jumada Ula, hijira 1444, wanda ya daidai da 15 ga watan 12, 2022. Kuma kasancewar waton mun waye gari cikin wani tarihi na farko a gare mu a wannan Najeriya, shine tarihin yanke hukunci ga wanda ya ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da kuma ɓangarorin ta'addanci, wanda kuma muka ɗauki tsawon shekaru muna lura da al'umma wannan bala'i nasa da ta'addancinsa. Yau ne aka yanke masa hukuncin kisa, shine wanda aka fi sani da Abdul Jabbari Kabara. Sanadiyar wannan, yau ba za mu yi karatun Al'asalibul Badi'a ba, za ni dai tunatarwa mai taken "Waiwaye adon tahiya". Wannan tunatarwa ta "Waiwaye adon tahiya", zan ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mutanen masallacin Amiru Mini Muhammadu Bello, haƙƙin ku ne ku ce alhamdulillah. Me yasa ni ce wannan? Duk Najeriya ba inda ya kamata a fara gode ma Allah kamar Sokoto. A Sokoto wannan masallacin na Amirul Mumini na Muhammadu Bello, kuma da wace kujera? Da kujerar gada nake sama ta Shahid Malam Umar Hamza dan mai shiya da Malam Umar Alƙali gida da abinda addalili. Duk Najeriya wannan kujera ta fara tashi haɗe akan waɗannan miyagun aƙidu na bar mu ce malaman Kano ba su yi ba maganganunsu daban-daban can, amma matsala takaddamomi akwai kala-kala tsakanin Aljabbari da su malaman Kano a da. A ce wannan Izala ta salafiya, shi ko yana ɗariƙa, ana ta rigingin munda ba za a iya a tsaya a fahimci kwaɗansu ba. Amma da Allah ta'ala ya tashi kawo a fahimci ina ne ya yi, to sai Allah ya fitar da a cikin zuriyar shi Usman bin Fodi, a tsatsonsa Shahid Malam Umar Hamza dan Bashir rahimahullah. Allah ya ba sa basira da fikira da tunane da gazul fikri akan matsaloli. Ya fito Shi'a ta bayyana, ya fito in ta faɗa shi mata martani. Muna gode ma Allah, mu kuma ga mu nan duk inda ya saƙa mun saƙa akan kare iyakacin ƙoƙarinmu kare wannan addini namu. Ya zamanto duk abubuwan da ke faruwa na Shi'a, in sun yi kaza a yi musu martani. To sai ga Aljabbari ya fara wata magana, ya yi waɗansu ɗumumuwa. Abin sani waiwai wannan tarihi, ɗumumuwan da ya fara yi, hasken da Allah ta'ala ya sanya ma wannan da'awa, sai Malam Umar Hamza dan mai shi ya ce wannan mutumin Shi'a zaina. Duk cikin rayuwar Malam Umar Hamza dan mai shi, wannan kalmar ita yayi. Duk martanin da ya biyo baya ga Abdul Jabbar, Allah bai bashi iko ba, amma na gode ma Allah ni don na yi da sauran malaman da ake gudanar da da'awa da shawarwarin shugabannin da'awa da ɗalibai. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kafin mu shigo magana akan masu mulkin Sokoto, da matsalar Abdul a Sokoto sai ta shaye kowa, amma zan yi ne a gurguje. Waiwayo waiwaye adanta ya wani ya manta. Kasa ɗin da ya fara yi, sai ya ce idan ya bayyanar da aƙidun shi a kowa zai tsunduma a ciki. Lokacin in ba ku manta ba, ni ce wallahi ya yi ƙarya. Duk in an cika duniya da iri ne, wallahi ya yi kaɗan ya tsunduma mu shi abi inda lahi don mujaddidi dan wado Allah ya ba mu.
Ya tashi haskakar da wannan ƙasa da biyar alkitabu was sunna. Na yi ta faɗin wannan ko? Ana nan ya fito da wasu abubuwa. Farkon abin da ni tun da mai na abin da ni Malam Abubakar na ta'ala ƙane na shi ni tura Kano. Ya kusan kwana 3 gidan su Malam Abdul Jabbar. Ya ƙara abubuwan da yake a taƙaice dai har dawowa ta yi kusan sati. Kuma ya tattauna da shi da matsaloli, ya dawo. Ya ba shi littattafai da wasu abubuwa. Bayan ya dawo sai ni kira shi. Ina kira ne abin da ce sai kawai ya ambatan. Bayan ya ambatan ni mai mamaki. Sai ni ce Malam Abubakar ya dawo kaza kaza, eh, duk ya gaya mai da kuka ya ce eh. Sai ni ce ta akramakallah, ina da wata magana. Ya ce menene? Ni ce mai gaskiya ɗumumuwanka da maganganunka mu a nan Sokoto ba mu fahimce su ba. Ya ce ban gane ba. Ni ce ana nuhin wato Shi'a. Sai ce a halan baka saurari kaset ɗina na zumuncin sahabbai ba. Sai ni ce a bayan kayi shi kai maganganun da akwai matsala. Sai ce to ba da daɗewa ba zan zo Sokoto, kuma in ni zo zan yi bayanin. Satin sama zan zo Sokoto ai. Ya ce to shikenan, Allah ya kawo ka lafiya. Lokacin ya yi wani martani ga Malam Sheikh Jafar Adam. A lokacin nace na ga maganganun da kai, amma ina ba da shawara akan abin da Alhafizun Nawawi ya ambata a cikin Al-Majmu' Sharh Muhazzab nashi, a ƙarshe inda ke bayani akan raf'ul yadaini kharij sala, saboda nan yana son yin wani martani na kawo kaza, sai ce to ga shawara, bari dai in kace kada in tsaye da labari. Aljabari ya taho Sokoto, aka gaito shi taron ɗariƙa, ya taho Kubari masallacin Shehu, kai wani labarai an kasa shi, sai ya tsundundum gaba ɗai ya bayyana tsakanin Shi'a da Sunna babu wani dogon bambanci. Wuri kaza ma Shi'a ta yi kaza ga Sunna, yadda ya ɗumumuwa ne ba zan zuba su gaba ɗaya ba karan ba. To tun daga nan ɗan mai shi ya kuma cewa ka gani ko? Kun gani ko? Kuma wallahi ka san Sakkwatawa, Allah ya ƙara masa Sakkwatawa shi albarka. Tun daga sannan an ka ce kowa sai kama shakku ne. To bayan ya koma abubuwa suka yi bayyana, mi daga cikin abin da ya fara bayyana gare mu shine Abdul Jabbari ya je taro na Zakzaky, inda ya girmamar da Zakzaky, ya ambaci Zakzaky mujaddidi. Mun za ka sai ne mun ga ce a sha wanga mai cin zarafin sahabban manzo Allah, shugaban mai bacin sahabban manzo Allah da la'anta su a Najeriya, shugaban Shi'a Imamiyya Isna Ashariya kahirci, za a ce ba mujaddidi. Daga nan mun ka fara yi mai martani. A taƙaice dai abin ya ci gaba da tafiya. Duk yayi bayanai suka iso gare mu, mu mai san mai martani. To mu abin da sa bai waiwayo mu ba, abin sa bai waiwayo mu ba, mu ba 'yan Izala ba, mu ba 'yan Salafiya ba, mu Ahlus Sunna wal Jama'a. In za a yi magana ɗariƙa sai a ce Ƙadirawan Shehu, dan nan ko baka lazimin ɗariƙa za a ce babu ƙadiri. Ashe in ya waiwayo mu za a ce to ai waɗanda su sun gane, don ba a cewa da 'yan Izala ya kawaɗa ko Salafiya. Shi yasa in ya waiwayo mu zai samu matsala. Don mi? Waɗancan da yake rigima da su, abubuwan da yake sama, mu mun yadda da ziyara Annabi, mun yadda da ziyara sama, mun yadda da ziyara, mun yadda da tawassuli, mun yadda da biɗa albarka, mun yadda da shawar rubutu, mun yadda da ɗaura laya, mun yadda da riƙe tasba, mun yadda da sadalu, mun yadda da duk abubuwan da zai yi rigima da waɗancan, to mu duk mun yadda da su. Ashe babu wurin a to mu a yi rigima da mu. An gane? Sai kau da kai, bai fara waiwayo mu. Ya ci gaba da abu, alhamdulillah, in ya mai da ya faɗi kaza, to haka nan dai abin nashi sai burkuci. Muka yi ta yi. A wannan lokacin can gidan Kabara suna mamakin yadda muka yi mai wasu. Wallahi sai da ya kai daga can suka aiko muna a Kano, mu ce mun je ya cikin mu ko da ma bai da shi muke, ya ce kaza mu haɗa mu kai musu. Tun ma lokacin da wasu ma suka kama wai mi muka nuhi, in dai ba Wahabiya za mu yi kariya ba. Saboda farkon bayani ne ni taɓa yi, in kun gane, tun radda yana martani ga Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah, sai ni ce abin sa yake haka, Ibn Taymiyyah yawa Ibn Mutahhar raddi ne akan yana kiran wasu shugabanni da su shigo Shi'a, to yana son ya roshe Minhajus Sunna ga magoya baya ne, dan duk mai karatun littafin bai Shi'a.
Don babu raddi da Ibn Taymiyyah bai ba wurin. Sai dai ce yana son ya nuna ma magoya baya ne kar su yarda da littafin, don da sun diba to ba su Shi'a, kuma za su ga yadda ake iya wa Shi'a raddi. Yana son ya rushe shi, kuma bai faɗin sunan littafin har ƙarshe, Minhajus Sunna fi Naqdi Kalamin Shi'a wal Qadariyya. Har ni zo da littafin nan ni ɗaga ni gwada ma mutane. To haka dai muka ci gaba da yi. Matsalar ta yi kamari, ya yi ta maganganu da ba zan iya kawo su gaba ɗaya ba, har ya barkace mana wa'azi. Me kullum mu hakuma kawai Abdul ya ce kaza, ya ba don komai muka haka ba, saboda suna watsa kasusuwan kada abin ya tasiri, in ya kuɗi sai a mai martani. A'a, wannan abin ya yi kamari, yayi dai ta faɗa, ba zan yi ta kawo su ba. Sai da abin ya kai ga wasu magoya baya ne a wannan jihar ta Sokoto, su kuma sun ka zaburo, ba abin da ba su faɗa su ko akai ne, ba a yi musu kaza ba, mene ne, mene ne, ƙarya ce. Sai mun ka fara sa kaset. In mun kwaɗi ya ce kaza, sai mu sa kaset, sai ce gunci kaset ɗi ne na akai. Duk ba inda muka ce to duk inda mun ka samu na da cikakke. Haka dai matsala ta yi ta tahiya, abin ya tayi sosai. To ana haka, ana cikin haka, sai su haka wai mi an mahita, sai sun ka gaito Abdul Jabbar Sokoto. A lokacin gwamnatin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, su haka gayyato shi Sokoto. Mu kuma muka ce ba mu yadda ya Sokoto ba. Wannan da'awa ta ce bata yadda ba. Aka yi duk abin da aka yi, aka ce ba yadda ba. Suka je suka kai ƙara. Kwamishinan 'yan sanda ya kira mu, darakta SSS ya kira mu, Civil Defense sun kira mu. Haka dai aka yi ta yi, muka yi ta zuwa. Ga nan ba ni kaɗai ba, ga su Wazirin Sharhwaina da sauransu. A ko ina in gaya ma, ba inda ba a kira mu ba. Mu je mu ba da dalilanmu. Haka dai abin ya kai ya kai. Ban mantawa har darakta SSS na lokaci ce min, "Kai, wai ku ba Ƙadirawa kuke ba? To ai Ƙadirawa sun taho nan da shugabanninsu, sun ce su sun hagaito shi." Na ce, "Ƙadirawa ina?" Na ce, "Mu Ƙadirawan Shehu muke." Ya ce, "Ai waɗannan su suna." Ni ce, "A." Sai da ranar na ban mata mai, ce wannan Ƙadiriya ta Nasiriya, mu ɗariƙa Shehu Ɗan Fodiyo muka yi. Mu shugaban mu Shehu Ɗan Fodiyo ne ya tsaye tare da mun san Mallan Ƙari wallahi lahi alo yake, kuma ahlus sunna ne, kuma fahimtar mu guda da shi. Amma ni ja idan muna matsalar Sokoto, sai ni ce mai wannan shugaban na lokacin, ni ce mai ba mu tare da shi. Sai ce, "To wa kun kai da shi?" Ni ce mai Mallan ya Mallan Boyi, lokacin ba sarkin mallamai na ba. Sai ce, "To ba ni nan ba ta." Ni ce, "Ga nan ba ta." To matsalar da ta kai ta kai matsalar, sai jami'an tsaro na turo ta majalisar mai alfarma sarkin musulmi. An ka kira mu, an ka kira su. Tun da sahi muke har magariba. An ka kira tsohon limamin masallacin gamar gayi, Liman Bello. An ka kira tsohon limamin masallacin Shehu, Liman Alhaji. An ka kira manyan mallaman Sokoto daban-daban da limamai. Sannan waɗannan mutane, kwamitin wannan da'awa, mu ma an gayyace mu, muka zo. Su ko an ka gayyace su, an ka gayyaci har wasu muƙaddaman nasu, ba zan tsaya ambata sunansu ba. Sun ka zo, an ka zauna, an ka biyo, aka yi ta faɗa, kaza mu ce kaza kaza, haka dai an ka yi. Sarkin malaman Mallam Yahaya na nan, Farfesa Sambo Wazirin, wanda an wazirin Sokoto yanzu, wazirin majalisar malama sarkin musulmi yana nan. Haka dai aka yi zaman, a faɗa, mu kawo dalilai, mu kawo menene, haka dai hamare ci. Aka yi dai, aka ƙara wannan tattauna, muka kawo dalilai. Bayan sun yi ta da suka fahimci ba su da nasara, sai suka shirya wani wa'azi na gangami cewa wallahi da'awar ga tamu ko wata, sun bata wata 3, sun bata wata 3. Sun ka kama zuwa shiya shiya, babu irin bacin da ba a yi mana ba da iyayen muka dai ƙyale su, don mu ba shiya gaban mu ba. To daga nan dai abin so ya zama rigima, sun zo ma wani wuri suka aza wa'azi, Allah ya tura mutanen shiyan makwabtan shiyan sun kawace su. Haka dai an ka ci gaba da yi. An gane ko? An san dama sai an ka suka samu goyon bayan 'yan Shi'a. Don mi?
Ko da rigima Abdul Jabbar ta taso Sokoto, an yi rikici da Shi'a, an kashe malam dan mai Shi'a, kuma baradin sunna sun taso, an yi dai rigingimu da yawa. Shi'a ta zo ta yi ta'addanci, su kuma an bai da martani. Abin da ya zo daban-daban, abin ya zama rigima. Ta'addancin da suka yi Sokoto, an kai su kotu, kotu ta yanke musu hukunci gidan yari, kuma markas ɗin su an rosa ta, an rosa ta, an rere ta, an mai da da komi da ta'addancin su, an mai sai division na police da asibiti. Abin da muke fatan Ganduje yake na da wuraren Aljabbari in mun zo zuwa gaba. A wannan lokacin an yi haka, lokacin tsohon gwamnan Sokoto, Sanata Alu Magatakarda Wamakko, Allah ya saka masa alheri. Ba za mu mancewa da abin da Magatakarda Wamakko ya ba a lokacin gwamnati ta a lokacin waɗannan matsaloli, kuma Allah ya biya shi ila yawmil qiyama da duk waɗanda suka goya masa baya. Alhamdulillah, majalisar mai alfarma Sarki Musulmi, ƙarƙashin Sarki Musulmi Sa'ad Abubakar na uku, adama Allahu sa'adatahu, Allah ya saka masa da alkhairi, ba irin gudunmu da bai ba su ba. Suka ga ba su da nasara. To dai aka so a zo daren radda za su dawo, ya so ya taho, sun yi sanarwa ko ina Sokoto ta rikice gaba ɗaya, an ka hito matasa. Ran Juma'an nan bayan isha'i, ban manca, na dawo masallaci Isa Mai Kwari, Sokoto ta cika ko ina, ana cewa wallahi ko gwamnati ta ce sai ya taho, sai da duk Sokoton ta rikici. Ka ko ga gwamnatin lokacin, ai al'ummar lokacin na da fahimta da ita, don an yi rigimar Shi'a kuma ba ta yarda da Shi'a ba, gwamnatin Alu ta Magatakarda. Amma sai ga al'umma na yawo, suka ce wallahi ko gwamnatin Alu ta ce shi taho, wallahi sai dai duk abin da zai faru shi faru. Cikin daren nan dai muka ji sanarwa kai wani labarai da ko ina, an ka ce an soke tahowa ce, tahuwar da bai yi Sokoto ba hayya, kuma kada Allah ya kashi ila yawmil qiyama. Bayan wannan bai wakana ba, gaba kaɗan suka koma shirya wani sheri, suka ƙulla wani abu, wai Wurno za a wani taro, ɗan uwa ne magaji ne wanda shi ma kusan bala'in su guda Kasuyini, wai shi attahi gab da ta hayya ta so, hayya ta so ma Sokoto. Allah ya ƙara ma mai alfarma Sarki Musulmi matsayi. Bai ko Sokoto, mai alfarma Sarki Musulmi ya ce ba ko Sokoto ba, a mai sai an ka tare shi can hanyar nan, ya koma ya ta dogon faifa yana ta ɓacin Sarkin Musulmi. Mu ko mun kai tawa Sarkin Musulmi addu'a. Wai abin sani ce waiwaye adon ta ya. Amma an ka samu sannan munafikan muqaddaman ɗariƙa Qadiriyya da Tijjaniya, to wasu mallaman da su takaicin da awaka suka ta ishe su, da sai a faɗi nan abin da muka faɗi ba daidai na ba, kaza ne, menene, ina dama muka ce mu ba ruwanmu da su, sai sunna, sai sahabban manzon Allah. Kuma Allah ya ba mu nasara. Sai da aka kai lokacin babban malami ne, malam wannan Ƙaura, ya kira ni, ya ce ya za a ce bai tawa Sokoto? Nace ga dalilai. Sannan muka yi waya da Malam Qaribullah, shi wanga halifa, muka yi waya da shi da tsawon lokaci da dalilan mu na Abdul Jabbar bai tawa Sokoto ba. Wai dan wasu ba sai su ga kamar a'a, nice mai akar maka Allah mai halifa, ka ji dalili muna da kasa inda ya ce ka wallahi wannan matsala a muharin ni samu mun ka fara magana da Malam Halifa Qaribullah akan matattaunawa da ni da shi na dalilan Sokoto na Abdul Jabbar bai tahowa. Balle ya ce wai kiyayya ta da Mallam Qaribullah, shi an muharin wallahi ne fara waya da Mallam Qaribullah, yazzan har yanzu ina iya kiran shi, misali ne wai. To alhamdulillah dai in takaita, muka zan mun ka haɗa kasusuwa gaba ɗaya, mun ka aika mu har su Mallam Gari, muka aika har Kano, ga abubuwan da na sa mu ba mu sa Aljabari, ga dalilan mu nan wa mu ka saurare dai, amma mu ɗauka su zo mu koma aika musu su can, sai mu ce ga abubuwan da mun ka ce ya ce mun ka ce don shi abban bai, saboda ka san family da jinin mutum da ƴan uwa, wata ran wani abu sai aka kamar ko ba haka nan na ba. Alhamdulillah, malaman Sokoto, malaman zaure da malaman sunna da ɗariƙu da muƙaddamai da kuma ƙungiyoyi daban-daban, musamman Jama'atu Tajdidil Islam, ba za mu mantawa da su ba. Allah ya saka musu alheri. Malam Nasiru Marmarin Garo, Malam Yusuf Narami, Malam Muhammad Usman Ali da sauransu, ba za mu mantawa da irin yadda suka yi tashi faɗi ba ganin wannan tafiyar ta Abdul Jabbar, Allah ya karya ta. To haka dai matsalar ta yi ta tahiya, Allah ya biya mutanen Gwandu. Malam Muhtari Birnin Kebbi, Allah ya saka masa da alkhairi, da shi da sarkin yaƙin sa, da Malam Mustapha Gwandu, Malam Faruku dan Mudibu, jikan Shehu Abdullahi, Allah ka biya shi, Allah ka biya su gaba ɗaya. Suka tashi a garin Gwandu cewa wallahi ba su yadda ba.
Wallahi ba su yadda da Abdul Jabbari ba. Suka yi tashi waɗe da 'yan Abdul Jabbari can ba fitina, suka rasa abubuwa da yawa nasu na matsayi na mukamin da as suke da su suka cancanta saboda waɗanda na goya ma Abdul Jabbari baya suka yadda, amma sai da duk abin da zai faru ya faru akan ba su yadda ba. Da dai sauran malamai na garuruwa da sauransu. Mafara ba za mu wance su Malam Ali, su Malam Tasu Mafara, Allah ya biya su, Malam Alƙali Tasu. To haka dai abin ya ci gaba da sauran malaman da suka miƙe suna da'awa. To yau da gobe sai muka yi ta kallon wai su Kano wai ko ba su gane ba. Muka yi ta mamakin malaman salafiya ma har izala nan mamakin su ma muka yi lokacin. Sai aka kama ce mana ayin izala muke, ayin kaza muke, muka ce ko ɗan mi muke dai mun dai ji. To Allah mai iko sai ga kawai ashe su kuma Kanawa, Allah ka biya su, ashe suna can yadda muke su ma suna iyakan nasu wanda ba mu sani ba. Sai ga sun tattara abubuwan da wasu ma abubuwa daga baya mun gaji sun hishe su, mu ma ba mu same su ba sai daga gare su. Ashe suna can suna wasu abubuwa da ba mu ma san suna yi ba. Suka yi ƙoƙarin da babu mai tsammanin za su yi ba, kuma suka haɗa kansu irin haɗin kan da ba a tsammani. Amma cikin falalar Allah ce, don kasa in an taɓa annabi an taɓa kowa, an taɓa sahabai, sai ga Ƙadiriya, Tijjaniya, kowa an gane izala, sai an haɗa kai akan wannan matsala a tunkare ta, bala'i ce. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, gobara ta tattaso ma Najeriya in ba da an ka taka ma Abdul Jabbar birki ba. Don wallahi tallahi bala'in Abdul Jabbar sai miliyan ya yi bala'in Zakzaky. Zakzaky kuwa san shi'a ce, sannan ba wani ilimi gare ba ga sha'anin addinin musulunci. Amma wannan ɗan gidan karatu ne kuma ya yi karatun, sannan inda aka fito sunna ce, ba su gano ba sunna ya kai ba sai da ya ce shi'a ta bi sunna hujja 75%, sannan suna gano a ashe shi'a ta, ko ba haka ba? Muka tuno mun gano shi'a ce. Sannan shi wannan cikin littafin sunna yake shigowa yana wa sunna banna, su ko waɗancan ba su ko san littafin sunna ba, kuma ba 'yan sunna na ba. Wannan cikin ƙadiriyya ya shigo yana wa sunna banna, amma ba ƙadiriyya a ƙadiriyya shi'a. An bayyana ko? To a taƙaice dai wannan ɗan waiwaye adon tahiya ne ba ta da bata lokaci ba. Abdul Jabbari, wannan hukuncin da aka yi masa yau hukunci na daidai na daidai, Allah ya tabbatar. Domin mi ba zan kawo hujjoji ba, amma alkitabu was sunna wal ijma'i, duk wanda ya ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam hukuncin sa kisa. Ba sai mun tsaya kawo hujjoji ba, ba wurin zuba hujjoji na ba, wanga wurin ya mura kaɗan da zuba hujja. Lokacin da aka taɓa annabi sama mun yi ta magana, lokacin da ɗan Tijjaniya na Kano ya taɓa annabi mun yi ta bayanai. An gane ko? Manzo Allah ba a rena shi. Alƙur'ani ya faɗa mana yadda za a yi ko ɗumi, ga yadda za ka yi da annabi, ga ladabin annabi, kar ka kire annabi yadda kake kiran wani, in za ka magana da annabi ka yi kaza, annabi ga ya bi ma iyayen annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim. Haka dai Qur'ani ke gwada mana ladabi da annabi da hadisai. In sahabbai za su magana annabi su yi kusa ga kunne ne, abubuwa da yawa na ladabi ga annabi. In ma an taba annabi, Allah kawa annabi mun ga faɗa. Ga ayoyi nan da yawa na Qur'ani suka tabbatar da wannan. To bala'in Abdul Jabbari, bari mu waiwaye adon ta ne muke yau. Abin da ya jawo har mun ka zama muka fita hayyacin mu cewa lalle lalle ba mu yadda da shi ba, kuma dare da rana cikin wa'azi muke da bayani akan shi. Har na taɓa yadda mujallidat waɗanda littattafan da yake biya ko don ya ɓadda mutane. Miye bala'insa? Yana yawa wanda ya ce a'a, wai ya za a yi masa irin wannan abu, mi yayi? Ni ban ji abin da ya ba. Masu wadda haka nan muna yi Allah na. Mi yasa ba su saurare? Ƙwace ban sa abin da ya ba. To kada mi aka wa musulunci wanga ta'addanci baka saurara ba? Abin da abba ya ga hili ko ina gashi nan, in baka saurara ba ga hukuncin da an kawo Abdul Jabbar na yau, sauraron ne yanzu ba zan kawo duk abin da ya ba, amma ga wani abu daga ciki zan maimaita. Mai kallon hukuncin kada an kawo Abdul Jabbar bai yi daidai ba, in kai musulmi kake na ƙwarai, to ga kaɗan daga cikin abin da ya yi ta'addanci ga musulmi da musulunci, ka saurara. Ba zan ce sai na jero su ba, amma kaɗan daga cikinsu. Abdul da ya fara ta'addanci, ya fahimci tun wannan matsala ba ta faru ba, ya fahimci kamar za a ɗauka mai mataki, sai ya ce yana magana da Ganduje da gwamnati ta yi, yana ganin kamar ana son a iza Ganduje mai wani abu. Sai ya ce, "Gwamna Ganduje, ko ka kashe ni ko ka kashe Abdul Jabbari, Yake ce in ka kashe Abdul Jabbari, to Annabi Muhammadu ka kashe. Wallahi ya faɗi haka. In Ganduje kashe shi, Annabi Muhammadu ya kashe. Muna da wallahi kaset. Ai da hankali ne, ai ko an auno shi an gano yana da hankali. Ai dama dan shi ne, ko haka? To kaga duk Allah misalta kai ne da Annabi Muhammadu. Na ba muku hukunci. Wanda ya ce in an kashe shi an kashe Annabi Muhammadu. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Akwai kamar Annabi Muhammadu? Mu ci gaba. Al-Jabbar, mu haro da manzon Allah kenan ko? Al-Jabbar, matar da ta cimma manzon Allah, ta nemi manzon Allah, ta ce tana da buƙata da Annabi sallallahu alaihi wasallam. In yanzu ne ce wance ta ce tana da buƙatar gani na ko tana da buƙata kaza, an ce wance ta to, wallahi wani ya biya mata buƙatar da ta to da ita. Kai ka san abin da ake nufi da matsalolin duniya, in aure, in wata shawara, in kaza, amma sai ya canza abin, wai an ta to inda Annabi ya biya mata buƙata, wai Annabi ya laba ya tayi da ita lungu, wai ya biya mata buƙatar ta. La ilaha illallah. Irin abin da baka iya faɗi ne, ni na zan tsaya. Wannan bala'i baka taba ji ne ga musulmi ba sai Aljabbari. Don Allah baka misalta manzon Allah da ga magana. Eh, ji wannan bala'i. Kuma wai shi wai sai ya ce a wai Annabi ka kariya, wai haka aka niyi, wai an ka ce ma Annabi wacce ba alfahari ba. Duk littafin da ya karanta mun karance su, abin da ya gani mun gani. Littafin gar zai ɗauko Buhari da Musulmi kaza kaza, ya ce wai ciki an ka taho da su. Littafan da tun shekara dubu da ɗaruruwa an kai su, har yanzu ba a ce haka aka nihi ba sai kai, don ɗaya kana kaskataccen Allah. Duk mun karance su ha mallaman mu tun karatun tun tale-tale waɗanda na yi su. Mu da adda mallaman ƙasar gada adda tsintsan karatun tun daga Buhari har su ɗan wari, tun daga wanda ya shi fassara su har zuwa yanzu. Sannan duk littafin gana da sharhokokan mallaman duniya Ahlus Sunna, ba a fassara abin ga haka ba sai shi, don ɗaya ya ɓaci manzon Allah. Subhanallah. Safiya matan manzon Allah, Allah ka sawwaka. Safiya Annabi ya aure ta, can ga bakin Aljabbari haɗe an kai mata. Allah ka sawwaka. Tun radda nake wa'azi ban taɓa faɗin wannan kalma ba wallahi, sai ko radda ya kwaɗe ta ban kwaɗe ta ba. Amma yau lokaci ne na mai tunanin wani irin hukunci an kamai a san bala'in da yi. Wallahi ko nan ban taɓa faɗin taɓa ga baki na. Don ci can nace ya ce yaɗi an kai mata, ban waɗin wanda ya ci, balle waɗanda ya ce sun ci. Allah ya sawwaka. Aljabbar duk abin da ka sani ya kore shi. Manzon Allah na neman azabar tsarin ka. Aljabbar bayyane cewa babu azabar kabari, babu azabar kabari. Duk addu'ar da Annabi ka yi da ayoyin da aka tabbatar da yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabit da sauransu, ya kore babu azabar kabari. Aljabbar bai raga ma sahabban manzon Allah ba. Bari mu shigo cikin su saboda mu dan takaita. Bari mu faro Abubakar As-Siddiq, ko wani bari mu huɗu ko kalma guda. Al-Jabbar ya ce da Sayyidina Ali zai dawo duniya ya ce mai Abubakar As-Siddiq ba musulmi na ba, wallahi bai koma kallo ne da imani. Ka kina da ma bai da imanin Abubakar ba. Ya ce wallahi da Sayyidina Ali zai dawo duniya ce mai Sayyidina Abubakar ba musulmi na ba, bai koma kallo mai da imani. Ka kina a waje ne Sayyidina Abubakar bai da imani. Jiran ya kai Sayyidina Ali dawo ya faɗa mai kenan Abubakar na da imani ko bai da. Abjabbar da ya dawo wajen Umar ɗan Haɗabu sai ya ce ma Umar kare. Ya ce wai Annabi ya ce ma Umar kare. Ba duk ba zan tsaya maimaita waɗannan ba. Akan Annabi ya ce akan sadaka ko da Annabi ya ce ma Umar kakka koma ga sadakar da kai, wanda ka koma ma sadaka in yayi kamar kare ne ya amai ya lashe. Sai ɗaya ce wai Annabi ya ce ma Umar kare, ya ce kare Annabi ya ce mai. La ilaha illallah Muhammadu. Ku san yadda ya canza ma yadda yake canza ra'ayin manzon Allah. Tsakaninku da Allah, manzon Allah ko ba Umar dan haɗa mu ba, Annabi na ce ma wani kare. Shi ne wa kare mai kaskanci ko kwano ya ci abinci sai an wanke kwanon nan su bakwai, in ji manzon Allah. Ɗakin da duk gidan da kare yake mala'ikan rahama bai shiga ta, in ji manzon Allah. To Annabi za a cewa ce masa sahabi ne kare. Allah ka ƙara isan manzon Allah. In ana wuce wanga hukunci wala da ana wuce mai shi.
Da ya kawo da Sayyidina Ali dan ya daɗa ma 'yan Shi'a rai, sai ya tsallake shi, sai ya ce Usman ibn Affan mulki ne, mulkin kama karya na, mulkin zalunci ne. Sai ya ce kaiwa da ya ga Usman ibn Affan yana cikin kabilar Banu Umayya, sai ya ce duk Banu Umayya bisfatin amma duk azzalumai na gaba ɗansu. Matan manzon Allah ai yana da kabilar Banu Umayya. Ya ce bisfatin amma duk azzalumai na. Aljabbar da ya shigo wurin Mu'awiya, ya gama bacin Mu'awiya, ya ce mai jahili ko sallah bai iya ba. Bayan duk ya gama bacin Mu'awiya, sai ya ce wannan mutumin wallahi ko annabi ya ce in so wannan mutum ba zan so shi ba. Wallahi haka ya ce, muna da kasa. Ya ce wannan mutumin wallahi ko annabi ya ce in so wannan mutum ba zan so shi ba. Ya yi wani irin abin nan da yake haka da ko annabi ya ce in so wannan mutum wallahi ba zan so shi ba. To mai ce ma ko annabi ya ce ya so wannan mutum ba zai so shi ba. Mi manzon Allah ya ce? La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ɗayan ku bai zama mai imani sai son rai ne ya daidai da abin da na taho da shi. Bari mu ci gaba. Ya kwaɗo wajen sahabbai gaba ɗaya, sai ya ce akwai sahabban da yana magana akan hadisin tabki. To da ta yi zahi yana so ya tsunduma sahabbai gaba ɗaya, sai da ya ce sahabban annabi ba a cewa duk adalai na, babu inda aka ce duk sahabbai adalai na, ko ce ƙarya ya kai. Kaga zancen Allah, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan, wanda duk malaman tafsiri ko ana ce adalai Allah kani ya ƙaryata. Da yana so ya yi da tsunduma su, sai ya faɗa abin da ko jahili bai da shi. Wai da kiyama bayan an hisabi da komi, wai akwai sahabban da sai an kai su aljanna, za a raramo su a fidda su a yi wuta da su. To tsakanin ku da Allah, wa ka shiga aljanna a yi sai a yi wuta da shi? Khalidina fiha abada. A jabari bai tsaya nan ba, daga ƙarshe soya halaka magoya baya ne, sai ya ba su wani ra'ayi. Ra'ayi yana cikin kusan ƙarshe-ƙarshen ra'ayi ne, dama kusan ƙarshen abu biyu aka yi cewa wanda ya Shi'a ta fi sunna hujja 75%. To sannan suna gane ashe Shi'a ta. To daga cikin kuma sai kusan ƙarshen kan mai ɗinga, sai ba su ra'ayin duk inda an ga hadisi ko wani abu, ka auna shi da hankalinka, in ya saba ma hankalinka kakkai ɗaya da shi. To kaga in an ka ce Allah ya ce ko annabi, sai ka ce ah to ga kaza ga kaza, ashe hankalinka ya yi ba magana Allah da manzon Allah kenan. Wallahi wangar ayan da shi yana ƙarshe ƙarshen ɗabaka sai an hakan mai. Kaga gaba ɗaya ya halaka mabiya ne, saboda hankalin su ya zama musu Allah, ya zama musu annabin Allah. Da an ce annabi ya ce aha to ai ba ka ganin kaza, magoya baya ne na Sokoto, billahi allazi la ilaha illa huwa, naji wasu sun fara waɗin haka. Amma yanzu ai alhamdulillah, don magoya bayan Aljabari na Najeriya, to ga irin hukuncin da za a kai musu kowace jiha. Na Sokoto ma za mu kai su ma kotu, sauran waɗanda na rage. Ai alhamdulillah an yadda hukunci, an gane ko a kowace shiya duk masu irin duban ga a samu kasun a tattara, ba tattara za a yi ba, ba akwai kotu ba. Eh, ai Allah shi biya alƙalin gada ya fara buɗe gaskiya ga Ganduje ya zama hadimul islami. Allah ka kare Ganduje duk inda ya tayi da matsaloli ne, Allah ka ba Ganduje nasara da shi da mataimaka mai na ɓoye da na bayyane. Ka san mu kowa muna wa addu'a can yan Rufa'i da an kai ga Zaria, ai mai ko kuma mu wa shugaban kasa Buhari kan mu matsalar Shi'a kwat da taba annabi da sahabbai kwat taimaka sai mai addu'a. Na'am. Bayan wannan Aljabbari sai ya shigo duk wani malamin duniya da ka sani wanda ɗalibi ne kila za ce wane ya ce bai bar, wallahi mallam bai ta yi bala'in ga bai cin mai ba, sai da ya kai ƙarshen duk buƙata ce. Saboda ya kaka ce Buhari ya ce Musulmi ya, wallahi duk ya lalata su, ya ce duk nawasi wana tun makiya ahlul bait na. To haka duk ya lalata mallaman ga da hadisi gaba dai. Kai bala'in wanda Abdul ya, billahi allazi la ilaha illa huwa, ban taɓa sanin wanda ya shi ba. Wallahi ban taba sanin wani mai cewa ga shi musulmi na ba da sunan musulunci. Ita shi aka bata kasan aƙidun ta kayirci ne, amma wallahi mallam wannan bala'in kuma wallahi mallam ko daɗewa ga ɗaya da ya gidan yari zuwa yanzu, wallahi da bala'in dai baka san adadi dai ba. Saboda waɗannan littafan da ya fara ɗebo abu ciki, in duk gwada masu kashi 1% wallahi bai faɗi komi ba. Sauran abubuwan da zai faɗi na da yawa. Ba na taɓa zama muku da sunan ruwan tafsiri ba, waɗannan ne ka ɗeba bala'in ciki, 1/10 ɗin abin da a ciki wallahi bai faɗi ba. Sauran na nan ta yi wanga bala'i ya jawo kai ne bala'in taɓa manzon Allah, irin su Ibn al-Arabi, Duk ya ɓaɓɓace su, mai Ahkamul Qur'an da sauransu. Wani Abdul Jabbari, abinda za mu ce, gudun kada tafiya ta yi tafiya mai tsawo, hukuncin da aka yi masa daidai yake, kuma wannan alƙalin ya kyauta. Abinda ake kyautawa, kullum ana son ka zaɓi imaninka bisa ga rabuwa da imaninka. Yanzu don Allah, misali, alƙalin na ai zai haɗu da Allah ranar alƙiyama, ma'ana hisabi ga duk abin da yi. Sannan ranar alƙiyama, wa mutum ka son ya haɗu da shi kamar manzon Allah? Tsakaninku da Allah, da ya yi abin da ba daidai ba, da shi ɗauki manzon Allah da hukuncin Allah da manzon Allah akan an taɓa manzon Allah, da ya ɗauki biye masa rai ko wani ta'addanci za su yi mai, ko ɓaci, ko wasu kuɗi, ko human right, ko menene menene, don Allah ba gwamma ya ɗauki Allah da manzon Allah ba? Ashe ya yi mai. Domin jinjina ma alƙalin na, Allah shi kare shi, shi ƙara ba mu ire-ire ne. Sanadiyar wannan kira, wannan abin muka kira kamar haka: sauran gwamnonin jihohi sai koyi da Khadimul Islami Ganduje. Don me? Ya ɗau mataki. Alƙalin nan ya hana ko mu buɗe masallatan Abdul Jabbari, ya hana ko masa kaset ɗin Abdul Jabbari a cikin Kano. Duk wani rediyo ko mai a hana, ko gidanka ka sashi wani ya ɗan leƙo. Ya hana ɗaga hotuna ne, ta yi ɗawa ko ga mashin ɗinka, kai ma ka tai can. An gane ko? Duk littafin da Jabbari ya kama kai mai ɗaya bayan ɗaya, ga hujja, ga hujja, wajen littafi 200 duk ya gangame su, an haramtar da Abdul Jabbari gare su, sun koma na gwamnati. An gane ko? To ashe muna kira ga sauran gwamnoni da Allah su yi kwaikwayo da shi. Duk wata jiha wadda adda mabiya Abdul Jabbari, muna kiran malamanta da sarakunanta da shugabanninta su koma. Wannan kira ne gamamme. Muna kira ga gwamnonin jihohin Najeriya musulmi da sarakunan Najeriya gaba ɗayansu, da wato ainihin uwayen ƙasarsu da ciyamominsu da kowa da kowa da malamai, duk inda adda 'yan Abdul Jabbari masu ra'ayi ne, to a tsaya a kula da su, a samu kasusuwansu da abubuwan da suke faɗa. Malaman nan su haɗa kai irin yadda Kano ta yi. Allah ka biya malaman Kano, Allah ka biya malaman Kano da jama'a Kano. A haɗa kai, wannan state ɗin ko wannan local government ɗin sai ta kama sa, a haɗa, gwamnan ya bada goyon baya da masarautar da hukumar da komi da jami'an tsaro, 'yan sanda, DSS, a haɗa wannan mutum. In malami na da tawaga ta yi, a haɗa a kai kotu a saurare shi, kuma alƙali da ma an huta. Sai sauran alƙalan Najeriya, ku koyi da waɗanga, kuma Allah ya shi taimake ku ga wannan. Da zuwan ka ba sai kai wani wahala ba. Kai dan Abdul Jabbar ake yi, magoya baya ne yi, duk abin da ya ce ka yarda da shi yi, ba an gama ba? To bi shi ko ya ka ta annan ba. Don haka wannan ai mai sauƙi ne. In akwai sauran ƙwarorin su nan Sokoto, kaga ai sai a haɗa shi kawai, ko malamai da sauransu, sai a haɗa, samu kasusuwansu da bayanan su irin na Aljabari, ga kotu kotu nan. A'a, da ai mai sauƙi ne. Kai ne i, kai ne i, to shikenan. Ka da abin da Aljabari ya ce, ka da kaza, ka da i, ya yadda, bi shi Birnin Kabi gon, ko ba haka ba? Wannan mai sauƙi ne. Wannan muna kira ga gwamnonin Najeriya da sauran sarakunan Najeriya da sauran ainihin wato ciyamomi da uwayen ƙasa da malamai da kowa, duk sauran state ɗin da adda yan Aljabari, a kira su. Matsawar suka ce suna da akan wannan ra'ayi, ko wani ya kito malamin yayi dubu, yayi irin wa'azi ne ko jawabai ne, to a gaggauta, kada a tsaya wani abu, a gaggauta kama shi, kuma a saka wannan abin a kai kotu, shikenan sai shi bai dan wane. Ƙwarya ta bi mina ake cewa, ƙwarya ta bi ƙwarya, ko ba shi kenan ba? Wannan shine a kiran da muke wa gwamnoni da sarakuna da malamai daban-daban akan wannan matsala. Saboda hakan ga, daga ƙarshe abin da za mu ce, muna ƙara jinjina ma manyan malaman Kano, muna jinjina ma gidan Ƙadiriya na Kano, su Malam Ƙari, wallahi Allah ya biya shi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah.
أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Saboda haka abin da a gabanmu, mu ƙara addu'o'i da kuma ƙara kira ga shugabanni da malamai da sauran gama gari gaba ɗaya, maza da mata. Kada zuciyarka ta baka tunanin hukuncin da an kai mai ba daidai yake ba, kana cikin haɗari. Manzon Allah ya taɓa. Fassarar da Abdul Jabbar ya wa hadisai wadda ka nuna manzon Allah yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba magabatan da adda fahimtar nan tashi shi ba, Ahlus Sunna ba, musulmin ƙwarai da adda ita. Duk abin da faɗi ƙarya na yawa manzon Allah, cin zarafin yana yawa manzon Allah. Manzon Allah ko kamar aka yi haka taɓa matsayin manzon Allah, hukuncin ka kisa. Malaman Ahlus Sunna sun yi wannan jawabi. Abin mamaki, a ɗazu a kotu sai ga ya bayan lauya ne ya so ya neman mai afuwa, ya tashi wai a'a, shi ka a neman mai afuwa ba, shi ya ce ba da yawu ne ba, duk abin da za a yi mai a yi mai. Shi yana ganin wai zai ba wani tarihi ko kuma ai mutuwa ce zai yi ta kare annabi. A'a, tabacin annabi ne. Sannan ba wani zaruntaka, ya dai riga ya san abin da a hukunci ne kisa, ya sani tun da ya tabbata hukunci, tun da kayan aka yi wannan sai da alƙali ya bayanin duk abin da Abdul Jabbar, tun ba a ta yi hutu ba kayan a dawo, ya ce duk abin da ya faɗa ga ma'aiki alaihi salatu wassalamu ya bincika, wannan ra'ayi ne na abubuwa na ya faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ra'ayi ne na bai da magabata da na huɗu wannan magana. To Aljabari da ya ji haka kayan a je hutu a dawo, ya san kowa annabi irin wannan abu ya hukunci ne kisa. Shi na da an gada ya cewa a'a, to komi za a yi mai bine ne, ya riga ya san hukunci ne. Sannan ina zaruntaka take? Baya son a taimaka mai, ya ka ba miliyan nawa ya ba lauya ne gaban kotu, bai hudi ba miliyan nawa ya ce ya ba, miliyan 2 ko nawa, da kai ne ya taba hudin ga yadda ya da lauya ne inda an kai. To ko ba a yi wannan takaddama ba, ba kuɗi ya ba su ba don su kare shi. To bai so a yi sai a nan da ya dai ga babu mahita, kuma kada Allah shi kawo mahita. Babu wani zaru, kuma duk mai son ganin zaruntaka ta, wallahi kai ka zama wahaltacce, kuma kai ka goyon bayan kenan a ci zarafin manzon Allah. Wallahi mu ba wannan hukuncin da an kai masa mu ji wani abu ba, abin da muka jira sauran masu bacin sahabbai ko ba su taɓa annabi ba, kai ce ko ba akwai su ba, masu cin zarafin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da cin zarafin sahabban manzon Allah da matan manzon Allah, su ma gwamnonin jihohi, Khadimul Islam Ganduje, kaɗan waiwayo su, su ba a gane ko da sauran wurare ba su taɓa sahabbai ko ban waɗi ba ko ana cewa dokar Najeriya ta yadda ka yi addini, ai ba hana ma addinin ka ba can ga dokar Najeriya. To amma an ce ka taɓa sahabban annabin da wasu na yadda da su, sun ka amince musu, ka ci zarafin su, shugabannin wasu ba da ɗaya ba, har da masu taɓa waliyai irin su Shehu Ɗan Fodiyo, suna cin zarafinsu, suna misalta ziyarar kaburburan su Ɗan Fodiyo da ziyarar Lata da Manata da Uzza. Muna kira ga gwamnatin mai girma gwamnan jihar Sokoto Matawalle a ɗau mataki irin waɗannan. Su ma bai kamata hukuma ta saka ido ta ƙyale su ba. Taɓa waɗannan tahiyar daular Usmaniyya to kawo tashin hankali ne a cikin gari, rusa addinin musulunci ne. Don haka muna kira ga mai girma gwamnan Sokoto shi ɗauki mataki. An gane ko? Tsakani da Allah a ɗauki mataki. Saboda haka ala ayyi halin duk irin waɗannan abubuwa abin da muke kira a ɗauki mataki, ko ba shi ba ne? To ba wani zaruntaka ga Aljabbari. Kada zuciyarka ta nasa ma wani abu, wallahi ka kare imaninka. Kowa ya kare imani ne, manzon Allah na an ka taɓa.
Annabi na an ka taba, manzon Allah na an ka taba. Kada rayuwarka ta baka ba a yi daidai ba, ko ba a yi kaza ba, ko ba a yi kaza ba. Ba a isgilanci ga shari'ar musulunci. Isgilanci ga shari'ar musulunci wa kahirci na. Wannan ina maimaita shi don ana isa mu mala'ikan Allah da waɗansu da a can ɓoye da masu kaza suna ba haka ya kamata ba, ba adalci ba kaza. To wallahi imaninka, manzon Allah an ka taba. Billahi allazi la ilaha illa, kwat taba manzon Allah ban kariya tai, kwat taba manzon Allah ba mu tare da shi. Kowa ya san da wagga matsala, manzon Allah an ka taba. Ko muna nan muna jiran duk wani munafikin mallami da ya kito gaba ai daidai ba, sai mai martani. Ko ba haka nana ba? Da haka muna roƙon Allah ta'ala shi taimaki gwamna Ganduje, shi kare sa, wannan alƙalin ya kare sa, ya taimake sa, waɗannan da taimaka musu Allah ya kare su, malaman Kano Allah ya kare su. Sannan kuma muna ƙara roƙon Allah ta'ala duk waɗanda suka taimaka ga tarwatsawa Shi'a, irin wato gwamnatin Kaduna da gwamnatin jihar Sokoto, ba za mu manta da mai girma Sanata Ali Magatakarda Wamakko, Allah ya kare shi. Mai alfarma Sarki Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar, Allah ya kare shi. Mai girma gwamnan jihar Sokoto Matawalle, sun yi ta son a ba su dama su yi wasu abubuwa, ya hana musu, sun san mun sani. Shi ma Allah ya saka mai da alheri waɗannan abubuwa, amma yana da sauran jan aiki, saboda fudiyar da a Sokoto fudiyar Zaria ce. Babban jan aiki a rosa ta, a tarwatsa su, a maishe ta station da asibiti game da Wamakko yi. Wannan mun biyo shi wannan, ko ba haka ba ne? Ko ba biyo shi wannan ba? Wannan kira ne. Sannan sauran waɗanda an nan batse batse na ƴan aljabarin da an naki da suna ɓaɓɓoye, to malamai da mutane shi a kula da an jo na ya wani masallaci ko ya kasa ya cika, a samu kasusa, sai a haɗa malamai, sai su haɗu, sai a haɗa, sai a kai kotu da alƙali ya kire ke ɗan aljabara ke kabe ce i ƙwarya ta bi ƙwarya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Nan za mu tsaya insha Allah a wannan tunatarwar ta yau ta koma waiwaye adon tafiya a wannan majalisi na masallacin Amiru Min Muhammad Bello da ke nan kan wuri Sokoto. Fata Allah ta'ala shi muke mu baki ɗaya. Allah ya ƙara taimakon musulmi da musulunci, Allah ya taimaki sunna da mataimakanta, ya kare Shi'a da Jabbariya, ya kare maƙiya shi Usman bin Fodiyo baki ɗaya duk inda suke. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin. Ai salati. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, Allah ka taimake mu, karfafe mu, ka jagorance mu. Allah ka taimake musulmi da musulunci, a kada mana kafirai da kafirci. Allah ya kare Shi'a da Jabariya da ada'u da sadu. Ka saka ma wato ainihin gwamnan Kano da alkhairi, da alƙalin Kano da malaman Kano, ya rabbal alamina, da duk shugabannin da suka taimaka ta ƙarƙashin ƙasa, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin. Allah ka ƙara taimakon mu baki ɗaya. Allah ka biya mana bukatun mu baki ɗaya na al'ummar musulmai. Allah ka saka mashi suna da alkhairi da muhajirin sa da nasarin sa. Allah mai alfarma sarkin musulmi, Allah ka taimake sa, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka biya shi. Ba zan iya mancewa da wata magana da mai alfarma sarkin musulmi ya taɓa yi ba wata rana da mun ka zo da matsalar Abdul Jabbar a majalisa ta yi, ya ce Abdul Jabbar ya ce ba mu tare da shi, ba mu so ne, kuma ba mu yadda da shi, kuma bai dawo garin ga. Har yau ba zan manta da wannan ba. Mai alfarma sarkin musulmi mana ita a majalisa ta yi akan matsalar Abdul Jabbari. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ka biya sa, ya rabbal alamin. Waɗansu an san wannan tafiya, Malam Umar Hamza dan mai shiya, Malam Umar Ali, Allah ka saka masa alkhairi. Sakataren wannan masallaci Malam Abubakar Karhi yayi tashi ba da akan Abdul Jabbari, yana barzawa, Allah ka biya shi, da sauran duk wanda suka taimaka wannan da'awa. Malam Bello Uwa, Allah ka saka masa alkhairi. Yan kwamitin wannan masallaci gaba ɗayan su, wato tun da sakataren su da sauran su waziri da su Malam Uzur, sauran, Allah saka ma kowa alkhairi. Babban limamin wannan masallaci, liman malami, Allah saka masa alkhairi, Allah ya ƙara ba sa lafiya da kariya. Wanda ya gada liman malami, hidimar da yawa addinin musulunci da sunna da sahabbai, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya kai masa ladan na kabarin sa. Ya Allah, duk wanda annan Allah ka san bukatun mu, Allah ka biya ta. Allah, wannan da'awa waɗannan da taimaka mata inda an ka fito da yanzu da inda za ana da shugabanni da masu mulki baki ɗaya, Allah ka taimake su ka biya su. Ya Allah, baradin suna gaba ɗaya, Allah ka biya su. Allah kawo mana zaman lafiya jihar mu ta Sokoto da Zamfara da dukkanin jihohin musulmi baki ɗaya, ya rabbal alamin. Zaben da aka gaban mu na siyasa, kai mu da zabi na jiha da na kasa, ga abin da ka mana zaman lafiya jihar mu da kasan mu, ga abin da ka zama ci gaba ga sha'anin addinin mu, ya rabbal alamin. Ya Allah, kai ka ce a roƙe ka, ya Allah, sauran gwamnonin Najeriya gaba ɗaya, sarakuna, ka taimake su ka ƙara ɗaukar irin wannan mataki da Kano ta ɗauka. Ya Allah, muna roƙon ka, mai girma gwamnan jihar Sokoto, ƙara taimakon sa ga ɗaukar ire-iren waɗannan mataki, musamman ga yanayin da Shi'a da Jabariya take ciki, ya rabbal alamin. Ka biya buƙatun mu da na al'umma musulmi waɗannan azama da buƙatoci namu da nasu, Allah ka biya su. Lokacin cika mu ka ba mu cika da imani, ya rabbal alamin.
Na'am, an ce Alhaji Kabiru da muke nan tare da shi, mahaifiyarsa ta rasu. Allah ka ji kanta da rahama, karanta mata qul wallahu bakwai. Allah ka ji kanta, Allah gafarta mata ya rabbal alamin. Allah ka biya mana bukatocin mu baki ɗaya, ka biya bukatocin al'ummar musulmai. Allah, duk alkhairin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka, Allah mun roƙe ka ka ba mu shi. Allah, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya neme ka tsari daga sharrin sa, Allah mun neme ka tsari daga sharrin sa ya rabbal alamin. Ya Allah, kai kace a roƙe ka. Ya Allah, marigaya musulmai Allah ka ji kansu, marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba mu lafiya baki ɗaya, ka wadata mu, ka azzarta mu, ka rufa mana asiri, kai shemu da isarka ya rabbal alamin. Allahumma qulna wal muslimina min as-siqati ila as-sa'ada, wa min an-nari ila al-janna, wa min al-azabi ila ar-rahma, wa min الذنوب إلى المغفرة، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن الأسر إلى اليسر، ومن الضيق إلى السعة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الذل إلى العز، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الإدبار إلى الإقبال، ومن السخط إلى الرضا، ومن الشر إلى الخير، ومن البدعة إلى السنة، بسر أم القرآن. الحمد لله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.